من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Talata da ta kasance 15 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno nake muku sallama cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a kowane fage domin tattaunawa da su. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga batun noman kifi da kuma irin tasirin shigowar gwamnati cikin al'amarin a mahanga kenan da tattalin arzikin ita kanta gwamnati da su kansu al'umma, nasarori da kuma ƙalubale. Bakin da za mu tattauna da su kan wannan maudu'i sun hada da Hudu Salisu Khalid, wadda jami'in hulɗa da jama'a ne na ƙungiyar masu kiwon kifi ta ƙasa, wato Practicing Fish Farmers Association of Nigeria reshen jihar Kano, da kuma Maharazu Usman, wanda shine sakataren kuɗi a ita wannan ƙungiya. Hudu Salisu Khalid, shirin Barka da Hantsi na maka maraba.
Na'am jama'a, assalamu alaikum.
To Maharazu Usman, kai ma muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To batu na noman kifi ko kuma mu ce kiwon kifi, ɗaya daga cikin sana'o'i ne da masana ke cewa yana taka rawa ko tana taka rawa wajen inganta ko bunƙasa tattalin arziki.
Na'am. Na'am.
Gwamnati a gefenta ita ma akwai motsi da ta yi a baya domin tallafar masu irin wannan sana'a domin a sake bunƙasa da tattalin arzikin da samarwa da al'umma hanyoyi na dogaro da kai.
Na'am.
To bari na fara da kai a Hudu Salisu Khalid.
Na'am.
Menene tasirin ita wannan sana'a a mahanga ta tattalin arziki?
To alhamdulillah, a gaskiya wannan sana'ar tana taka gudunmawa sosai da gaske gurin samar da tattali misali na arzikin ƙasa baki ɗaya. Dalili misali, kusan sana'a ce da ba yaro ba babba ba mace ba namiji, kowa misali zai iya yin ta, ya danganta iya gwargwadon ƙarfinka misali, ma abin da ake cewa misali iya gwargwadon abin da kake da shi, gwargwadon misali yadda zaka taka wannan misali wata wannan zaka mana iya gwargwadon ƙarfin da kake da shi, yanda misali gwargwadon yanda zaka tasarrufi misali a cikinta. Dalili tana da ɓangarurruka misali da dama, kamar na farko akwai shi kansa ainihin kiwon kifin, sannan akwai harkar misali sai da abincin kifi, sannan akwai harkar bayan an kiwata misali a je kasuwa, akwai wanda ake kira opticals misali, za su zo su siya wannan kifin, sannan su je su sai da shi misali ga 'yan tebura, sannan masu ci su zo su siya. Da haka ta samar da sana'a sosai da gaske misali kusan ɓangarurruka da dama, wanda akalla misali idan a ce wai mention kamar lissafo su za a yi, ɓangarurruka ne da suke da yawa. Da haka gaskiya muna dogaro da ita, wanda misali hakan shi ya sanya kusan kowa daga ciki wanda in yana cikin ta yana alfahari da wannan sana'ar, kusan da ita yake ci yake sha, ba tare da ya zo ya dogara ga wani misali ko kuma ya kasance yana zaman banza ko wani abu makamancin haka ba. Da yawan yawan mu misali kamar yanzu irin wayanda misali suke shugabancin wannan ƙungiya ko kuma members na cikinta, zaka tarar da wasu ba su da wata sana'a da suka dogara da ita face wannan sana'ar. Da haka wannan sana'a ce ta dogaro da kai, wanda hakan ya ɗauke wa gwamnati wasu ɓangarurruka. Ko da mutum gama makaranta yi ko ya gama, ma'ana kamar da ya samu wani certificate haka, bayan gama karatunsa zai tsaya duba na aiki. Idan kana da sana'ar da zaka yi, zaka tsaya zaka dogara da kanka, sannan zaka ɗauki wasu a ƙarƙashinka misali, su kansu ka sama musu sana'ar yi, zai kasance misali wannan ya tallafa wa al'umma, ka tallafa wa kanka, Ka tallafa wa gwamnatin da take kusa da kai da ta nesa da kai ma. Da haka wannan sana'a ce gaskiya sosai misali da take tallafa wa al'umma baki ɗaya.
To Maharazu Usman, ban sani ba ko kana da ƙari kan abubuwan da suke inganta tattalin arziki dangane da wannan sana'a.
Gaskiya ina da ƙari sosai. Harkar kiwon kifi sana'a cewar take idan gwamnati da mutanen gari da al'umma suka ɗauke ta, za ta iya samar da wani percentage mai ƙarfi na harkar tattalin arziki ga ƙasa, ga jiha da kuma wannan al'ummar. Saboda harka cewar take tana da dogon tarihi, tana da value change da yawa. Na farko, harkar akwai manoma wanda yake za su noma kayayyakin abinci. Wannan kayayyakin abincin za a saya, kamfani zai saya je ya samar da abincin kiwon kifi. Na biyu, akwai wanda za su zo su kyankyashi kifi. Su aikin su kawai kyankyasa kifi, kamar da ni da shi Hudu aikin mu kenan, kyankyasa kifi. Za ka kyankyashi kifin, idan ka kyankyasa,
Ma'ana ka rinka kiwata shi har ya girma.
Ka za ka kyankyashe shi ne daga kwai, daga kwai za ka fitar da shi ya zama ɗan kifi. Idan ya zama ɗan kifi, za ka rene shi tsawon sati 2, sati 6 zuwa 8. Sannan wanda zai kiwon kifi normal, kamar irin kawai da za ku shiga harkar kiwon kifi, za su zo su kuma sayi waɗannan 'ya'yan kifin, su kuma su je su fara kiwatawa. Kaga na baka mataki na ɗaya manoma, na biyu masu kyankyasa kifi, na uku masu kiwon kifi.
Kamar da bambanci tsakanin masu kyankyasa daga kwai ya zama kifi da kuma waɗanda za su zo su sai kifin su kiwata.
da masu Su kiwata. Masu kyankyasa, dole wanda zai kyankyasa zai kasance yana da wani ilimi ne na daban wanda yake ba kawai kamar kiwon kifi ne wanda zaka shiga rana ɗaya. Yau idan ka ce zaka fara kiwon kifi a yau ɗin nan, zan koya maka yadda zaka kiwon kifi ka fara. Amma idan zaka kyankyasa kifi, dole sai ka je ka zauna ka samu wani training akalla na sati, na wata 3 zuwa 4 karanci ke.
Kana ɗaukar horo.
Kana ɗaukar horo, ya ake ma kifi, ya ake kaza, ya ake kaza, kafin ka fara kyankyasa. To kaga wannan wani mataki ne wanda yake shi kanshi wannan idan zaka ɗauki wannan matakin har ka kyankyasa kawai ita kanta abubuwan da take akwai garuru, akwai wasu jihohi a Najeriya wanda suke iya wannan kyankyasar kawai, idan ka ji abin da suke samu a ƙarƙashin wannan abin zai baka mamaki. Kuma ba wani abu ne ya taimaka musu ba. A lokacin baya, lokacin Obasanjo, gwamnati ta shiga ta taimake su. Saboda akwai wanda ba zan manta ba, wajen naira miliyan 30 na da lokacin Obasanjo aka gina mai hatchery. Wannan hatchery a duk wata yana fitar da millions of fish duk wata. Su haka wannan tattalin arziki ne wanda daga wasu garuruwan ake zuwa a sai wannan kifin, ba iyakarinsu ba. Kaga na biyu kenan. Haka kuma shi kanshi kiwon kifin, duk wanda zai kiwon kifi, harkar kiwon kifi wadda take duk mutumin da yau idan ka buɗe gona zaka fara kiwon kifi, kana buƙatar ma'aikaci, kana buƙatar wanda zai kawo maka abinci, kana buƙatar wanda zai zo ya sai kifin nan. Kaga duk wani value chain ne wanda yake taimakawa tattalin arziki, wanda yake kiwon kifi yana daga cikin sana'o'in da suke da value chain wajen guda shida. Masu noman kifi, masu noman abinci za a saya a wurinsu, masu kyankyasa, masu kiwon kifi, masu zuwa su sayi kifin, masu sai da abinci, masu zuwa kuma su sai da kifin ga 'yan tebura, da kuma wanda za su zo su saya a hannunsu. To kaga wannan duk wani ɓangare ne wanda yake kowanne fa yanzu duk waɗannan samun zaka samu matasa ne wanda idan gwamnati ta taimaka ma wannan harkar, mutane sun shigo sun shiga wannan harkar, to za a samar da mutane aikin yi. Duk lokacin da aikin yi ya samu, haka tattalin arziki ya samu. So wannan harkar kiwon kifi tana da wannan. To sai kuma yanzu muka shigo cikin wani yanayi wanda yake harkar tana neman ta durƙushe.
To shine nake so da ma in fara tambaya.
Yawa.
Menene yanzu babban ƙalubale da yake damun ita wannan sana'a?
Babban kalubalen da ke damun wannan sana'ar shine harka ce ta wannan hauhawar farashin da ake ciki. So wanda yake masu kiwon kifi suna daga cikin wanda suka sami wajen 100% na hauhawar farashi a cikin shekara ɗaya. Wanda yake a farashin kayan abincin kifi, farashin abincin kifi da sauran abubuwan da ake sarrafa wajen kiwon kifi.
Farashin kayan abincin
A January 2021 ana sai da buhun abincin kifi 6,000, wanda ya fi tsada shine 6,000, ƙaramin lamba, babban lamba 5,000 da wani abu. Amma a January ɗin nan na 2022 wannan abincin kifin ya kai naira 10,500. Yanzu wani ma ya tafi 10,600.
13,100, 11,300.
Akwai 11,300. Su haka an samu hauhawar farashi wajen 100%, wanda a yanzu haka wannan ya sa wasu mutane da dama sun fita daga cikin harkar. Mutane sun fita don abin da ya sa ma har yanzu harkar bata gama durƙushewa ba, ba a rasa kifi a arewacin Najeriya da sauran wurare ba, kawai saboda harkar tana da wata albarka ne. Idan yau mutum 10 suka shiga, Idan yau idan mutum biyar sun fita, to gobe za ka samu mutum 10 sun shiga, saboda suna sha'awar harkar. Mutane suna ganin harkar saboda tana da sauƙi ne a cikin kiwon
To idan har wasu za su yi sha'awar su shigo, me yasa ku na ciki za ku riƙa fita?
Eh, duk mu kamar mu ai kaga mu ban fita ba. Wanne cikin abin da suke fita shine tsada abinci. Yau ka sai abinci dubu kaza, gobe dubu kaza, jibi kullun ƙari ake. Duk sati, sati 2, sati 3 zaka ji kamfanin abinci yayi ƙarin abinci. So wannan yana daga cikin abubuwan da suka neman su durƙushe harkar.
To a cikin kayan abincin da ake sarrafawa din, akwai abin da ake shigo da shi daga wasu ƙasashen waje ne?
Gaskiya eh, akwai shi, amma ba shi da yawa. Sai 98% na abin da ake samarwa a Najeriya ake samar da shi.
To amma kuma yake yin tsada haka?
So shine abin da mu kanmu mun zauna da kamfanin nukan mu a kungiyance, mun kira wasu, mun zauna da agent ɗinsu, mun musu bayani. So amma hujjojin ta sama ba su da, ba mu gamsu da su ba, saboda masara dai da waken suya su ne su suka fi komai ƙarfi a cikin harkar abincin kifi.
Kuma da ana noma su a nan gida.
Kuma A duk anan ake noma su, a kasuwar Dawanau ɗin nan ake sai da su. So kaga bai dace a ce farashin abincin yana wannan tafiyar da yake yi ba. So wannan shine kiran da muke yi da gwamnati da kuma masu ƙarfin mu. Abin da muke zargi kawaka, akwai karanci na kamfaninnukan. Saboda kamfaninnukan, kamfani ɗaya ne Suke kamfani uku ne gaba ɗaya a Najeriya da suke
Kamfanonin da suke sarrafa. Da yake sarrafa irin
Kano.
sarrafa abincin.
A Kano.
A kamfanin da suke Da suke production ɗin abincin a Najeriya kamfani uku ne.
Na fahimta.
Sai dai wasu na shigo da abincin daga waje.
Kuma duk suna ina
Kuma babu ɗaya ne a arewa, biyu a kudu suke. Kuma kaga kayan abincin nan 75% arewa ake samar da shi. To me yasa abincin zai fi tsada?
To a matsayin ku na ƙungiya, ba ku taɓa tashi kun yi rubutu ko kuma ku je gurin masu ruwa da tsaki ku yi taɓin alli da su cewar ga halin da ake ciki, a zauna da waɗannan kamfanonin don a samu ayyuka tafkar hanci ba?
Mun yi wannan, mun zauna da masu ruwa da tsaki ko mun zauna da kamfanin, amma za ka ji suna kawo su hujjoji ne waɗanda ba su da muhimmanci. Abinda muka gani kawai mu abu tunanin yanzu, abinda muke hasashe shine abinda zai kawo sauƙin wannan abin shine masu ƙarfi su shigo cikin harkar, a samu competition.
Na'am, in wasu suka shigo kuna ganin za a iya samun
Za a samu, saboda ai kayan abincin nan a nan ake samar da su a arewa. Dan abubuwan da ake shigo da su dan chemicals ne kaɗan wanda ake haɗawa a samar da abincin nan, shi ne ake shigo da shi. Shi kuma wannan bai wuce 2% na daga cikin abin da ake samar da abincin nan.
Hudu Salisu, kana da ƙari akan wannan magana ta su?
Na'am, wato kusan manya-manyan matsalolin misali da kusan manoma kifi suke fuskanta musamman a nan jihar Kano gaɓuɓuwa ne misali guda uku. Na farko akwai guda ɗaya da ya menshi misali yanayin hauhawar farashi na tsadar abincin kifi wanda ba shi da kaidi, wanda a yau idan ka je ka siyo abincin kifi, idan zaka koma bayan kwana 3 ko 4, idan ka je zaka tarar da ƙari na naira 400 zuwa 500. Haka muke ta tafiya tun daga Januwari na wannan shekarar kamar yadda ya faɗa, shekarar ta gabata har zuwa yau February misali, kusan mun samu ƙari akan abincin kifi akalla ya haura 100% ma. Don yadda ya faɗa kamar 2 mm a lokacin January ana sai da shi naira 5,600, zuwa yau kuwa misali a yanzu idan zaka siye shi ana sai da shi naira 11,300. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan shi karan kansa kifin a waccan shekarar akan sai da kilonsa misali naira 900, kama zuwa yau ƙarin da ya samu akan kilo misali ana sai da shi naira 1,200. Ma'ana shi ƙarin da ya samu idan mun duba in percentage kamar bai wuce 30% ba, amma abincinsa kuma ya samu ƙari fiye da kaso 100. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Hakan ya janyo wasu suka riƙe rufe gonakinsu, aka riƙa fita daga cikin harkar. Kamar yadda mai bayani ya faɗa, dan harkar tana da farin jini ne. Na farko idan yau zaka zo ka tarar da mutum 100 suna yin ta, idan aka yi wasu ba su ji daɗi ba, kamar kaso 50 daga cikin 100 ɗin nan suka fita, to zaka tarar da sababbi kaso 50 sun ƙara shigowa, ba don wani abu saboda farin jininta. To tun tana da farin jinin kafin baƙin jininta misali ya bayyana ya yaɗa ko ina, shine muka ga ya kamata mu farka domin mu san menene abin yi wajen kawo ma'ana dukkanin wani abu da zai kawo mana ma'ana ci gaba wajen kawo da wayannan ƙalubale din.
Ka ce ai matsalolin gaɓoɓi uku.
Yawwa, shine zan shiga ta gaba. Gaba ta biyu kuma akwai in ka kiwata kifi, normally idan zaka siyar, ranar da ka je siyo irin kifinka zaka siyo shi a farashi ɗaya.
Ma'ana kamar a ce jimbo za ka siya, mai sai da jimbo zai gaya ma ga farashin kifin za ka siye shi daga na ɗaya har zuwa na adadin da za ka siya. Amma ranar da ka zo za ka fitar, idan ka kira masu siya za su gaya ma wa'annan suna ɓangare, wa'annan suna category kaza, wa'annan category kaza. Wala Allah sai ga an raba ma kifin farashi biyar. Wannan sai ga kaso na farko ya dawo ma da kuɗi ya baka riba, kaso na biyu ya dawo da iya kuɗi, kaso na uku ya ka asara, na huɗu ya ka asara. Ƙarshe sai ga ka tattara abin, sai ga ko kuɗin ka ne kawai ya dawo ko asara ta shigo ciki.
To me yasa ku rukuni rukuni za ku ringa sayan shi, ba za ku ringa sayan kawai kaso kwalli ɗaya ba?
Abin da yake faruwa, kifi yana girma ne mabambanta juna. Duk inda kai da iya kiwon ka misali ba zai girman ma a ce dukai ɗaya ba. Kamar kusan mutane za su iya fahimtar wannan kamar ga masu kiwon kaza. Normal ko ka zo ka sa kaza, za ka tarar da wata ta kai kilo 2, wata tana nan a kilo 1, wata ma bata kai kilo 1 ba. To a kifi ma yana da wannan. To yanda su misali a kaza ba su samu wannan matsalar ba, idan za su sai da kilo, in an ce kilo ₦1,000 misali, ba ruwanka da kazar kilo 2 ce ka san 2,000 kenan, babu ruwanka da rabin kilo ce ka san 500 kenan. To shi kifi ba haka yake ba. Idan ka zo aka ce ma kilon kifi yau ₦1,000, mai siya zai sara. Idan ya zo, idan ya kai kilo ɗayan shine yake 1,000, da zai yi ƙasa da kilo 1 sai ya ce ma 900, da zai ƙara yin ƙasa da wannan misali kamar yanzu a suna sa kifi ne kilo 25 a duk kwantena ɗaya. To duk kwantena ɗayan da ta yi kilo 25, wanda guda 19 ne zuwa 25 a yanzu kenan ma da aka ɗan yi gyara sakamakon wannan ƙungiyar, suna siyan sa 1,200. Idan kuma ya shiga 26, bambanci na ƙari guda ɗaya zuwa 35, shi kuma za su siye shi misali ₦1,100. Haka ma'ana yawansa yana ƙaruwa, farashinsa yana raguwa. To wannan gaskiya ƙalubale ne da yake sanyawa masu harkar kusan sai su ga ba sa fahimtar riba da sauransu. Da haka muna jan hankali.
To me yasa amma in haka ne za su riƙa ba ku faɗuwa kuma ku ci gaba da yin hulɗa da su?
Na'am.
Ai akwai sauran mabukata a bangarori daban-daban na al'umma.
Abin da ya kawo haka kusan karanci na kasuwa. Inda ake sai da kifin nan kusan a nan jihar Kano gurare ne guda biyu, akwai Court Road, akwai Galadima. Sai yanzu da ake ƙoƙari misali kusan wannan ƙungiyar muke ƙoƙarin wajen fitar da wasu selling point daban-daban haka. To wannan kuma abu ne wanda yana da buƙatar dogon shiri da sauransu. To idan da za a samar da wayannan selling point din, za mu samu sassauci. Sannan abu na biyu, da akwai wani abu da yake faruwa, yanda suke zuwa suke siyan sa in kilo a kasuwar misali, ba haka ake sai da shi akan kilo ba. Da Allah zai sanya mu samu daidaito kamar shi shugabanci na kasuwa, mun jajja hankalin su, mun zazzauna, amma har yau dai misali abin ya ki cin tura. Allah zai sanya kamar yadda suka zo gona suka sa shi kilo suka auna, to in an je kasuwa ma ga mai ci mutum ɗaya shi ma a samu shi akan kilo, to da za mu samu sassauci. Ta yadda za mu samu sassauci, za a iya haɗe abin kamar duk kuɗi ɗaya, a ce duk kilon kifi misali yanzu a ce mai siya ya zo gidan gona ya siya ₦1,000, da ya je sai sayarwa da yan tebura ₦1,100, mai ci sai aka ce mai ₦1,200. Ka ko ina an ga naira ɗari ɗari kenan ta karu a kai, wanda duk ranar da a gona mai gona aka matsa mai wajen ɓangaren abincin kifi a ƙara mai ₦100 a kilo, zai ƙara shi ma zai ƙara ₦100, kai ma wannan na gaba za a ƙara ₦100 har zuwa kan mai ci. Zai kasance wannan ƙarin ba yana takuruwa ne akan iya manoma ba kamar yadda yake faruwa a yanzu. Ma'ana ƙarin yana tafiya inda ya cancanta ya ƙaru. Kamar misali na kan kafa misali da yanayin hauhawar farashi na shinkafa. Lokacin misali da aka zo kafin muna amfani da shinkafa yar waje kan mu dawo yin ta cikin gida, abu kwanan shinkafa za a gan shi misali naira ɗan ɗaruruwa ne, amma da ya hau ya hau, a ce misali ƙarin taki ko ƙarin kaza ko kaza ko kaza, ba wai ya tsaya ne akan iya wayannan manoman ba, sai ya tafi direct kan mu masu ci din. To don haka mu ma muna da buƙatar irin wannan ƙarin abincin kifin. Na farko dai a yi masa ƙaidi, don ƙare-ƙaren abincin kifin babu hujja. Kamar yadda ɗan uwana ya bayani, mun zauna da agent ɗinsu, mun tattauna daga ciki, muka yi tambayar da muka yi musu, me ya sanya wannan tashe-tashen abincin kifin yake faruwa ba tare da dalili ba? In kun ce ƙarin ne na masara ko ƙarin raw materials ne da kuke siya kuke wannan abubuwan, kusan komai misali yau kusan tsawon wata 4 misali wannan abin bai tashi ba. Sannan abu na biyu, in kun ce hauhawar dala, yau dala wata nawa ta yi ba tare da an samu canji na hauhawar dala ba? Sannan shin yanda kuke mana wannan ƙarin kowanne sati ko a sati sau biyu, shin kuma haka kuke zuwa siyo waɗannan kayayyakin haɗa wannan abincin naku dukkanin sati, ko a sati ku siyo sau biyu, ko kuna siya ne ko ajiye shi wala Allah na shekara ko shekara 2 ko abu da ya kama da haka? Wanda bayani na ciki ta cikin su sai muka fahimci suna siyan kayayyaki duk lokacin da aka yi noma, misali manoma za su yi harvesting, a lokacin suke siyan kayan su misali da yawa su tare shi a sito. Amma mu kuma wannan abin yanzu yana biyo mana ƙari, wanda kuma mun magana kai za a ci a hau farashi ne na abincin kifi.
Kamar yadda na tambayi Maharazu, kun taɓa yin taɓin alli da mahukunta akan abin?
Na'am.
Akwai hukumomi waɗanda suna da jibi wata ko alaƙa da al'amari irin wannan. Ya kamata a ce a ƙungiyance kun yi rubutu ko kun je kun zauna da su, Kafa da kafa cewar ga waɗannan matsaloli, a matsayinta na hukuma ta shiga tsakani.
Alhamdulillah, kusan a yanzu mun rubuta leta misali ta ganin kwamishina na agric, wanda shine misali mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma alhamdulillah an yi acknowledging din wannan leta tamu. Yanzu muna jiran lokaci da za a yi wannan. Kusan za mu shigar da korafi wanda mun zauna ne muga idan muka shigar da korafi ta gwamnati ko da ta suru Ministry of Agric misali, korafin ya koma irin wayannan kamfanonin, za mu samu sassauci. Sannan kuma a kamar wannan ƙungiya ta anti corruption haka, shi ma a yanzu misali muna shirye-shirye, don kusan ko a yau da safe da za mu taho da ciyaman din misali, sai da muka zauna akan wannan. A yau misali za a yi shigar da misali neman misali kamar za dai mu je mu kai korafin mu ga irin abubuwan da suke faruwa. Mataki na farko da muka fara bi, kafin ka kai korafin mutum gurin wani da za a ɗauki mataki a kansa, ka zauna da shi, shine kai masa adalci. To sai muka kirawo ainihin agent ɗinsu da suke nan jihar Kano da kuma agent ɗinsu da yake kamar na region haka. Muka zauna da su, muka gaya musu ga korafe korafen mu, menene abin yi. Ba su ba mu wani feedback wanda zai gamsar da mu ba. Abun ban haushi, da ka zaman yau gaba ɗaya zaman bai wuce sati 2 ba, sai da suka yi ƙari. Ana tafiya bayan kwana 2 da zaman, sai ga ƙari na ₦300 ya ƙara fitowa. Bayan wata kwana 2 sai ga wata ₦250, akalla 550 kenan a dubu buhu. Da muka gamu da ɗayan su, shi wannan regional manager ɗin ya zo, ɗaya daga cikin ainihin wanda suke shigo da abincin kifi, sai muka ce ya muka ga haka, bayan mun gaya muku korafuffukan mu ba tare da an samu wani misali ci gaba ba, ga ƙari ya ƙara zuwa. Sai yake cewa su ma sun je sun zauna da kamfani, wai an yanzu an yi approving din su cewa ba za a ƙara yin ƙari ba sai nan da wata 2. Sai muka ce wannan ai maganar kawai ce, ya za ba za a yi ƙari ba sai nan da wata 2? Ku gaya mana ba za a yi ƙari ba sai da wani dalili gamsasshe da zai sanya a yi ƙari, amma ba irin wannan ƙarin da kuke mana ba, saboda yanzu babu wani hujja, babu dalili, kawai ƙari kuke yi ko da wacce rana ko da wanne lokaci ba tare da dalili ba. Wannan mu hakan yana fitar da mutane daga cikin harkar duk sosai da gaske, saboda duk wanda zai sa kuɗin sa, kuɗin bai dawo ba, ba wanda ya daure ka da zai zo ya sa dole sai ka ci gaba da yi, ko kuma wanda yake tsaye a kanka da zai tilasta ka yin wannan abin. Tabbas misali ana fita sosai, kamar yadda dan uwa ya jan hankali. Babban abin da muke tunani, kamar ɗaya daga cikin kamfani guda ɗaya da yake haifar da wayannan abubuwan, lokacin sabon kamfani ne gabaki ɗayansa bai wuce shekara 5 ba. Lokacin da ya zo nan jihar Kano ya sami muna da kamfanonin abinci sun kai wajen kala 6 zuwa kala 7. Da ya zo sai ya amfani da wani strategy nasa misali na kasuwanci, sai karya abincin kifi. Da ya karya abincin kifi, kowanne abinci sai ya kasance akalla wani ya bashi ratar 2,000, wani ya bashi ratar 1,000. Dole sai aka dawo sai aka raja akan wannan kamfanin. Da aka raja a kansa, haka yi ta kawo abinci. Waɗannan kamfanonin sai suka ba za su iya competition da shi ba, sai suka riƙa janyewa, wanda sai da ya dawo ga baki da ya dominating ɗin nan arewacin Najeriya. Kusan ko ina an kaji zaka ji sunan wannan abincin ne, da shi kadai ake yin amfani. A kwana a tashi yanzu sai ya riƙa zuwa da wannan ƙara-ƙara, ya riƙa zuwa da wannan ƙara-ƙara, wanda a yanzu ɗaya daga cikin wancan kamfanonin da suka janye ya Shigo shigo ba zurfi yayi mana.
Shigo shigo ba zurfi. Ko kuma kun ga arha kuka riƙa bi.
Yawwa.
To yanzu fanshi arha sai yake yi kenan.
Ai ya wuce fanshi arha, ai yanzu tafkan me yake iya tafka, abin ya wuce fanshi wannan. To shine ya sanya muke jan hankali ga masu hannu da shuni misali na nan jihar Kano, ko kuma in ce na arewacin Najeriya, ko kuma duk wanda misali ya ga zai wannan, yana da kyau misali wajen in ma samar da irin kamfanonuwa na wannan abincin kifin, wanda daman abin kaico a ce misali 75% ko more than 75% na abin da ake samarwa na yin abincin kifi a nan arewacin Najeriya ake samun sa, amma ba mu da kamfani cikakke guda ɗaya, wanda guda ɗayan ma wanda yake Filato ne, ya daɗe, tsohon kamfani ne. Kuma akalla abincin kifi da ake amfani da shi a Najeriya, idan ka ce misali a kaso 100 abin da ake manoma suke siya ake wannan kamfanin nan arewa ba a siyan kaso 5 daga ciki. Gabaki ɗaya wayannan kamfanonuwan da wasu suke Ibadan misali, kusan da wayannan kamfanonuwan ake. Sannan kuma ma ko da suke Ibadan din ba ma kusan kamfanonuwa ne na waje, da waje da ake shigo da abincin. Sai suka ga ba za su shigo gida su zo su yi branching, in suka yi branching su riƙa samar da wayannan abincin misali anan, hakan zai fiye musu sauƙi. To kuma sai suka zo suka zama mana kika kika, babu yanda muka iya. Dan haka yana da kyau ga masu hannu da shunin mu wasu wannan kamfanonin duk zai iya yiwuwa yanda aka samar da irin kamfanonin shinkafa haka misali ake milling din shinkafa da wannan, ya kamata a zo a samar da wannan kamfanonin abincin kifin, wanda kuma ba su da ƙarfin da za su iya wannan amma za su iya zama agent na wasu kamfanonuwa, ya kamata su gayyato wasu sababbin kamfani. Idan aka zo aka samu competition, to za a samu sassaucin irin wannan ƙare-ƙaren, wanda in ƙari babu dalili ba za a yi
samu damar ganawa da gwamnatin, za ku iya sanar da ita.
Insha Allah rabi, wayannan su ne wannan kudure-kuduren wanda muke ƙoƙarin sanarwa da gwamnati.
Na sauraro, idan kuna da gudunmawa ko tambaya, kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961.
Za ma ku iya tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria a shafin Facebook. Bari mu ɗauki waɗannan saƙonni, alabar shi idan mun dawo sai mu ɗora. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin yana yin duba ne ga batun noman kifi da kuma irin tasirin shigowar gwamnati cikin al'amarin a mahangar tattalin arziki kenan, nasarori da ƙalubale da wannan sana'a ta kunsa. Bakin namu su ne Hudu Salisu Khalid, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu kiwon kifi ta ƙasa, wato Practicing Fish Farmers Association of Nigeria reshen jihar Kano, da kuma Maharazu Usman, sakataren kuɗi na ita wannan ƙungiya, duka dai a jihar Kano. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Hudu Salisu Khalid, kai ne kake mana bayani kan irin ƙalubale da kuke fuskanta. Ka ce akalla sun kai gaba uku, ka fayyace gaɓoɓi guda biyu. Ban sani ba wacce ce gaba ta uku da baka faɗa ma sauraro ba kafin mu je gaba.
Na'am. Gabar ta uku ita ce majority, misali kamar kowace sana'a yana da kyau kafin ka shige ta ka san yadda ake yin ta. To da dama misali wasu sukan shige ta ne da ka kawai na ga wani yana kiwon kifi, ga dukkan alamu da riba, ko kuma ya gaya min ya ci riba, ni ma kawai sai in je in ɗauki kuɗi na, sai in je in sa, sai in shiga wannan. To majority duk wayanda suka yi haka zaka kusan sun fi fuskantar matsala, banda wa'incan matsaloli da na lissafo ga su, sannan kuma ga matsala ta rashin iyawa. Wannan yana daga cikin matsala misali ita ce ta uku, inda misali za a iya magance ta. Kusan shine dalilin kafa wannan ƙungiya tamu. Yana da kyau misali duk wanda zai shiga cikin harkar kiwon kifi ya yi ƙoƙarin samun wani wanda ya san yana yi, ko kuma ya tuntubi ainihin inda ƙungiya take, ma'ana a bashi cikakken wayewa a kai ga yanda yake, ma'ana kifin ma da zaka yawa, ga kalubalen abubuwa, ga yanda kuma zaka bi misali ka zauna lafiya ba tare da an wannan ba. Wannan shine gaba ta uku daga ciki.
Na'am, bari na je ga Maharazu Usman. Inda a ce gwamnati za ta tallafa al'amarin nan, menene abubuwan da za ta iya shigowa kai tsaye ta yi wanda zai iya kyautata komai da komai?
Assalamu alaikum. Gwamnati idan za ta tallafa wannan al'amuran, abubuwan da za ta shigo ta yi shine kamar yadda ƙungiya take shirye-shirye da kuma irin yadda muke gani suna faruwa a sauran wurare. Yanzu kaga idan ka ɗauki misali kamar jihohin Edo, Lagos, Ogun, gwamnatocinsu sun shiga al'amuran. Don gwamnan Edo fiye da shekara 2 na ga wurin da ya je Fish Village ya yi, wuri ne ya ɗauka ba ƙaramin wuri ba, kawai wurin ba abin da ake kifi ake, kuma wannan kifin idan sun yi shi ba ma a Najeriya suke sai da shi ba. Waje suke wannan suna gasa shi ne su gyara shi a kwali kwali ana fita da shi waje, kuma CBN ce ta ba shi kuɗi. Gwamna ne ya shiga gaba ya je ya samu kuɗi aka yi wannan Fish Village ɗin a Edo State. Wanda yake ma ƙananan kuɗaɗe ake samu a wannan wurin ba. So yana daga cikin
Kenan kamar yadda ya iya, mu mata mu gwamnatin jihar za ta iya yin irin wannan.
A ka'ida yanzu haka kamar gwamnati ta ce ta yana daga cikin abubuwan da ta ce a Januwari nan za a daina ba da canjin dala a shigo da shi. Kuma tana da gwamnatin tarayya da CBN da minista na agar, na ga hirar da aka yi da shi yana magana akan akwai tsare-tsare da suka shigo da shi wanda za su taimaka ma harkar kiwon kifi a Najeriya saboda a samar da shi. So amma a yanzu abin da muke so shine gwamnatocinmu na arewa su zauna da ƙungiyoyin da suke wannan state din, saboda ko shi da ai ba shi da kansa ya zo ya tsara abin ba, a matsayin shi na gona ba shi da ilimin da zai ce na komai da komai a ɓangaren kiwon kifi, dole sai da Ƙungiyar masu ruwa da tsaki a ɓangaren ya zauna da su.
Ya kira masu ruwa da tsaki.
So abin da muke so, gwamnatocin arewa su zauna da ƙungiyoyin da suke kiwon kifi a arewa a samar da irin wannan. Kamar yanzu Kano muna da wuraren mu, mun ma fi jihohin kudu wuraren kiwon kifi, saboda mu muna da dama-damai da dama a jihar Kano. Kaga duk wurin da ruwa yake nan kifi yake. So a waɗannan dama-daman da muke da su, idan da gwamnati za ta zo a ce kowane dam a samar da cluster, alal akalla a samar da matasa guda 100 ko sama da haka, a musu ramukan kiwon kifi, ƙungiyoyi kamar ƙungiyar mu ta ba su training ne da za su yi kiwon kifin. Idan aka yi musu wannan, a nan wurin duk inda aka ce yaro 100 an ba shi jari da abinci da irin kifi da sauransu, so za ka samu an samu da mutane da dama aiki, saboda banda waɗannan yara 100 da ka ba wannan jarin, za ka samar da fili da kuma za a yi noman rani mai yawa na wannan ruwan kifin da ake fitarwa. Saboda shi kanshi ruwan kifi Yanzu haka idan ka je gona ta, ina noman masara, wannan tumatir, albasa, salak da sauransu da wannan ruwan kifin.
Shi kansa ruwan kifin zai iya amfani wajen yin noma.
To kaga idan aka samar da wannan, ka samar ma waɗancan matasan jari, ka samar ma wasu wanda za su yi noma. To duk wannan abubuwan fa zuwa za a ana sowa. Kaga tattalin arziki na wannan ɓangaren, duk wurin da ka je kai wannan abin, ka samu ma wurin tattalin arzikin da ko da wani lokaci za a samu sana'ar yi. So wannan shine abin da muke kiran gwamnati. Yanzu haka muna da shirye-shirye akan irin waɗannan abubuwa, muna da tsare-tsare akan duk wannan. So amma a matsayin mu na ƙungiyar ba za mu iya yi ba, dole gwamnati za ta iya yi. So da mu dai za mu iya ba da training, mu faɗa, mu nuna musu ga tsarin da za a bi wajen yin wannan abin ya nasara. Amma sartarwa da samar da kuɗaɗe wannan sai gwamnati, saboda gwamnan Kano yana da damar da zai je CBN ya ce yana son a ba wa mutanen garinsa kaza da kaza da kaza, kamar yadda gwamnonin kudu suka yi. Gwamnonin suke zuwa su karɓo mutanen su waɗannan kuɗaɗen su zo su yi wannan abu. To wannan yana daga cikin idan gwamnati, kamar yadda gwamnatin tarayya take da ta ware shirye-shirye kala-kala wajen taimakawa harkar kiwon kifi. So da gwamna roƙon gwamnatin jihar Kano, duk da muna sa ran ganin gwamna, shi deputy gwamna, a cikin waɗannan 'yan lokutan, kuma akwai waɗannan shirye-shiryen duk a ciki waɗanda za mu je mu kai mai ƙorafe-ƙorafen mu akan su shike gaba domin samarwa mutane aikin yi, wanda yake a jihar Kano yanzu mu muka fi kowa jama'a.
Hudu Salisu, akwai ƙari kan abubuwan da gwamnati za ta iya tallafar wannan batu?
Na'am. Gaskiya ne, kamar yadda misali jan hankalin yake shine wajen ƙungiya ba zai yi misali a ce kusan 100% ita za ta iya gudanar da wayannan abubuwan ba. Kusan abubuwan da za mu gashi muna yi wajen ƙoƙarin haɗa kan mutane a dunkule guri guda da kuma ƙoƙarin fayyace dukkanin wasu matsaloli misali da suke ƙoƙarin mai da al'ummar jihar Kano misali da ta arewa baya, misali muna ƙoƙarin misali ƙara fayyace shi. To da haka yana da kyau misali tabbas ma'ana kamar ƙarƙashin ofishin deputy gwamna a matsayinsa na manan kwamishina na agric na nan jihar Kano, to yana da kyau a ce misali ya taka ya wata muhimmiyar rawa wacce masu kiwon kifi na jihar Kano za su tabbatar da cewa wannan gwamnatin ba ta kare ga baki ɗaya ba tare da sun mori wani abu ba, saboda ga program nan da dama tun farkon wannan gwamnatin misali ta mai girma Muhammadu Buhari kusan ake ta ba da tallafuffuka musamman a ɓangaren agric. Amma mu a nan jihar Kano iyakar in dai mai kiwon kifi ne, gaskiya ba za mu iya cewa akwai wani lokaci daidai da wata guda da muka benefitin ko kuma wani mutum ɗaya da za mu zo mu nuna wanda za mu ce gashi ya benefitin ɗin wannan program ba. To kawai dai mun ji shi ne ya shigo kuma yana nema ya fita a haka, ba dan komai ba saboda ba mu da ma'ana kamar uwa a gindin murhu a daidai nan gurin wacce za ta iya wannan. Da haka shi ya sanya muka ɗauki kukan mu gabaki ɗaya muka tura shi ga gwamnatin jihar Kano. Yana da kyau misali a shi mana gaba wajen mu ga mu ma daga cikin wasu members ɗin mu, ko da ba gabaki ɗaya ba, ko kaso 5 ne cikin 100 a ce sun ribaci wannan misali ta gwamnati da gwamnatin tarayya ta zo da shi, ba zai zame mana misali abin an yi ya wuce a haka ba. Sannan kuma ina duba zan yi kira misali ga kan su kansu karan wayanda suke kiwon kifi a jihar Kano. Wayannan abubuwa da aka zayyana ga baki ɗaya kowa ya ji su, ba za a samu nasara misali wajen cimma na wayannan nasarorin ba face sai mun dunkule. Da yawa yawan mu wasu muna tafiya suna ana ƙungiya ƙungiya, wani yana gani ba zai shiga ƙungiya ba ko wannan. To tabbasa ba za mu taɓa cin wata nasara ta magance wayannan matsalolin ma damar ba a dunkule muke ba. Alhamdulillah, wayanda suke ciki yanzu sun gani kusan abubuwan da muka kawo misali na nasara, wanda duk wanda yake kiwon, ba wai kana jihar Kano ba, wallahi kana arewacin Najeriya misali ka amfani wannan ƙungiya ta Practicing Fish Farmers Association. Da haka ina jan hankali ga waɗanda suka shiga da wanda ba su shiga ba wajen mu yi ƙoƙarin dunkulewa guri guda, kuma su ma su zo a shiga a gudu tare a tsira tare, domin tabbas gwamnati irin wannan kiraye-kirayen mutum a karan kansa na mutum ɗaya bai isa yayi gwamnati ta saurare shi ba. Amma aka ce ƙungiya ce da take ɗauke da wasu gungun al'umma suke cikin wata matsala, suke kai kukansu ga gwamnati ko ga dukkanin wata ƙungiya da za ta iya share musu hawaye, to za a fi sauraron wannan abin. Da haka ina kiran dukkanin wani fish farmer da wanda yake da alaka da shi ta kai tsaye akan yi ƙoƙarin zuwa ya zo ya rijista misali da wannan ƙungiya tamu. Rijista ba wai tsada ce da ita ba, bal ma muna yi ne a yanzu in muka faɗi iya adadin mutanen da suka yi registration da wannan ƙungiyar, wallahi sai a ji kunya. Muna yi ne da kuɗin jikinmu da komai, dan mu mun san ita ce sana'ar mu. Idan ta durƙushe mun durƙushe, da haka ba ma fatan durƙushe wata, kuma muna kira a ba mu goyon baya a zo a shiga ƙungiyar. Muna kuma kira ga gwamnati, Allah ya sa ta dube mu da ido na basira, ta fahimci abubuwan da muke ba muna yi ba ne ba dan karar raɗin kanmu, wallahi muna yi ne dan al'umma. Burin mu a ce abin ya inganta.
Salisu Aminu Fage daga shafin Facebook ya turo da sako kafin mu je ga sakonnin SMS, ya ce yana yi muku barka da zuwa, da fatan za ku tashi lafiya. Wace shawara za ku iya bayarwa ga masu sha'awar shiga ita wannan sana'a ta noman kifi?
Ban sani ba ko Maharazu kana da shawara, tun daga shirin duk kuna faɗin waɗannan ƙalubale. Mai sha'awa kaji wataƙila za a iya karaya masa gwiwa ko?
Shi mai sha'awa, duk wanda yake sha'awar wannan harkar shiga kiwon kifi, yake son ya shiga kiwon kifi, ya nemi wanda ya sani, ya nemi ƙungiya. Idan ƙungiya tana nesa da shi a agency, zai wahala ya rasa wanda yake kiwon kifi, ya je ya same shi. So da duk lokaci ina ba mutum shawara, ka nemi wanda ya sani. In dai mutumin ne yana harkar nan, yana kiwon nan, to zai baka shawarwari. Idan ma ba shi da ilimi 100%, zai haɗa ka da wanda yake sama da shi, wanda ya fi shi ilimi.
Ma'ana kan dai mutum ya shiga da
Kada ka shiga da ka. So in dai ka nemi wanda yake, kuma kamar normal ma harkar kiwon kifi, wanda ya fi kowanne sanin ta mai kyankyasa, ka nemi wanda yake kyankyasa kifi.
To wai kamar jarin mutum nawa mutum yake buƙata akalla matsakaicin yanayi da zai iya shiga ya sana'ar?
Gaskiya idan mutum zai fara kiwon kifi a yanzu, abubuwa sun canza. Karanci a ce kana da jarin ko da kifi 100 zaka sa, sai kana jari da akalla ya tafi na 100,000 kafin ka fara kiwon kifi, daga abinci zuwa roba zuwa magani da sauransu. Karanci kenan.
To ₦100,000 akalla mutum zai iya, za ta iya isar sai ya iya farawa?
Eh, za ka iya farawa da ita. So amma shi kuma kiwon kifi yana da wani abu ne, da wanda ya sa ₦100,000 da wanda ya sa ₦500,000, duk wahala ɗaya za su yi. So amma kuma wanda ya sa ₦500,000 zai fi wanda ya sa ₦100,000 samun riba.
A to dama ai kuɗin ya ma yawan kuɗin ma
So a to ai shi ne kamar, to wannan shi ne abin da yake sa dole harkar tana da ita ba kamar kiwon kaji ba ne wanda mutum za ga ya fara da guda biyu, guda uku. Dan ƙaramin jari za ga mata suna yin kiwon kaji a gida. Shi gaskiya kifi yana da bambanci da wannan, yana buƙatar jari mai ɗan ƙarfi saboda ruwa. Na farko ruwa ne. Kaga akwai unguwannin da ma ba za ka iya kiwon kifi a cikinsa ba a jihar Kano.
Saboda babu ruwa.
Saboda babu ruwa. Su kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ya dace mutane su lura akan kiwon kifi.
Na'am. Na ga kana daga hannu, kana da
Wato wani abu ne ya ja hankali na kusan sosai. Ina faɗin wannan idan na tsinci kaina a zaure irin wayannan. Abin da ya ja hankali na, wato kiwon kifi a da idan ka zo ma akan ce idan baka sa kifi da ya kai kamar 500 ba, ba za ka samu riba ba. Wato kasance wannan farin jinin da yake da shi, wallahi yanzu mata wanda suke gida ana kiwo akalla a wata farar roba da aka yi kwabarin ɗinta da ƙarfe, akalla ana sa kifi daga 100 zuwa 150. To saboda shauƙin hakan da suke da shi, kuma robar a yanzu kuɗinta ya kai ₦30,000 da wani abu. Alal akalla mace in ta ji an ce inda zaki zuba kifinki sai kin siye shi ₦30,000, ka kore ta. Sai aka fito musu da wata hikima. Akwai wani abu da mata suke cewa bambu, wata randa tasu wacce aka rubuta lita lita, za ga wata lita 100, lita 120, har lita 150. To wannan ma a ɗan ƙaramin takadiri suna yi, sai ka tarar mata sun zo sun sai kifi guda 30 ko guda 20, majority har zuwa girman kifin yana girma misali guda 20 a cikin wannan bambu din. Wani abu da ya ja hankali na, akwai mata da ta so ta sai kifi guda 30, wallahi ba fiye yi ba, dan ni sai da na ce ke ce ta farko da na fara ji guda 30 ta siya, kuma aka ta damun da guda 30 din duk sun girma aka sai da su. Wanda ɗabi'a kifi yana da ɗabi'a ta cin kansa, cannibalism, yana da ɗabi'a misali ta mutuwa kamar yadda kowa ya sani. Shi ya sanya mukan ce duk wanda zai yana da kyau ya samu masana wajen ya zai avoiding din wannan cannibalism din, ma'ana cin junan nan nasa. Yanayin cin juna, idan yau ka sa kifi 1000, za ka iya zuwa ranar harvesting ba tare da ka irga gawa guda 20 ba, amma ka sai da 700. In baka sani ba sai ka kama mai gadin ka ko wanda yake kula ma da kifin. A'a, kifin yana cin kansa. To akwai wasu technique da ake bi wajen yadda za a yi minimizing na wannan cin junan nasa. To ita wannan duba ta gamu da shi ba, sannan kifin ta dawo da shi anan. Ma'ana dai abin da nake so in kai ga kai, hatta yanzu mata sun shiga ciki masu ƙananan jari, wanda za ga wata kiwon kifin da ta yi bai wuce ₦30,000 ba ta kashe, kuma ta zo ta sai da shi akalla ko 35 ko wani abu makamanci haka. Da yake mata ba su da raina karamar riba, kuma Allah ga sun cije, sai ga da wannan 30 ɗin wata ta matsa. A yanzu akwai wacce ta kai har ta zo 150, daga 30 ta zo ta sa 50, daga 50 ta koma 100. Wannan jikon sai ta ce mun 150 za ta sa, mana ta faɗaɗa gurinta. Da haka tabbas abu sana'a ce da yanzu hatta masu ƙananan jari kusan duk sun an tayo ciki. Shi ya sanya muke ganin idan mun bar wannan abun a haka aka koma gwadabe misali na asara ga baki da, to harkar za ta durƙushe. Da haka shi ya sanya misali muke wannan kiraye-kirayen ga wanda suke da hannu da shuni misali da suka mana tallafi wurin ƙara haɓakawar abin. Kamar yadda mai ɗan uwa Marazu ya magana, yadda misali ake da program a wannan gwamnati wajen hana shigo da kifi misali daga ƙasashen waje. Akalla abin da muke buƙata misali a Najeriya, alƙalama sun nuna cewa muna buƙatar miliyan 3 misali da ɗigo 3 metric ton misali na kifi. Alal akalla abin da muke samarwa miliyan 1.1, ma'ana wannan miliyan 1.2 hakan yana nufi yanzu ya zama misali wannan gap ɗin a ƙasa ake so a cike wannan gap ɗin. To mu wanne irin Ma'ana mataki muka shirya wa ɗauka wajen wannan. In ba mu wani abu misali a nan jihar Kano ba, to ƙarshe ko da an daina shigo da shi din, yanda muke siyo kaza a kudancin Najeriya haka za mu koma muna siyo wannan kifin a kudancin Najeriya. An gudu ba tsira ba kenan, mu ba shi da wani bambanci da an wannan. Da haka misali yana da kyau dukkanin wani shirye-shirye da za a tallafa wannan tafiyar a yi ƙoƙarin ba mu wannan misali dan ganin misali an gudu tare an tsira tare.
To Nura, mai sakonnin SMS ne suke cewa yanzu yanzu?
To kawai ne ce ina ganin ƙungiyar ku ta nemi haɗin kan tsangayar aikin noma ta Jami'ar Bayero don ƙirƙiro muku abincin kifi mafi sauƙi ko ma wato ko ku ringa samun sauƙi dai gurin harkar abincin nasu, in ji Abdulaziz.
To ga wata shawara nan.
Wannan kamar yadda ya faɗa, ai muna tare da su. Yanzu haka shi wannan dean na faculty na agric muna tare da shi, yana cikin manya ma na wannan tafiyar da muke. So naka duk
To ba a iya koya muku yadda za ku sarrafa abincin kaji da kanku ba?
su ma suna can ne, su ma suna ƙoƙari samar da abincin ne yanzu. So wannan idan sun samar da shi, suna kan research ne. Daga lokacin da suka samar da abincin za mu fara shigo da shi kasuwa. Suna kan aikin samar da abinci. So amma dai shi wannan din wanda za su yi, idan ba a samu kamfani mai ƙarfi ba, ba za a iya shigo a competition da waɗannan mutanen ba, saboda harkar kifi, abincin kifi harka ne wanda yake da wahala.
Amma in aka koya wa ɗaiɗaiku ɗin kuma da yawa duk suka koya suna iya sarrafa da kansu, ba shi kenan ba?
Ai shi da kai abincin kifi ba kamar abincin kaza ba ne. Shi kifi a ruwa yake. So don haka duk abin da yake a cikin ruwa kai mai abinci yana da wahala, ba saboda ba ganin shi kake ba. Kana tabbacin ya ci ko bai ci ba. Shi abincin kifi gaba ɗayan shi yana tasowa a saman ruwa ne, ba ƙasa yake shiga ba. So idan ka ce za ka yi naka da kanka, ba za ka iya wanda zai taso a saman ruwa ba, wanda zai je ƙasar ruwa ne. To idan baka san yadda yake ba Ai ko ka koya, ai akwai su sama da daga fara harkan kifi zuwa yanzu na san kamfanin abincin kifi sama da guda 20 wanda suka fara local amma sun lalace.
Idan aka koya fa?
Ka gane, ai yin samar da na local din yana da wahala. So da haka idan gonaki da dama sun shiga sun fara sun wargaje sakamakon wannan samar da wannan local abincin da suke.
Me kake so ka ce a gurguje?
Yawa, abin da abokina misali yake wannan kai, ma'ana na yanayin abincin kifin misali kamar na wayannan kamfanonin floating ne, ma'ana yana tsayawa a sama ne, baya yin sinking ƙasar ruwa.
Ka ɗan takaita
To normal kuma local feed misali kusan sinking yake yi. Abubuwan da suke sanya shi misali floating, machine ne masu tsada, millions of naira ne yake siyo wayannan machine din, kamar extruder machine kenan. To yanzu ga wayanda misali idan mun ce kusan wayanda suke da wannan ƙarfin su za su samu wannan damar, ma'ana harkar za ta koma kan wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane ne kaɗan. Idan kwa za a zo misali kamar yadda muka kira muka ce wanda suke da hannu da shuni su shigo cikin harkar nan wajen samar da wayannan kamfanonuwa, ma'ana kaga an buɗe abin, idan wani zai zo kawai abincin kifi zai yi ya samar da shi, gashi local ne misali an samar da wannan formula, amma shi aikinsa kawai yin abincin kifi, wannan zai iya zuwa ya sai rabin buhu, wannan ya sai buhu ɗaya, wannan buhu 10, wannan buhu 100, har kusan kowa ya shiga cikin wannan abu.
Shigowar dai masu hannu da shuni din shine To sako na gaba, Nura.
Yawa, shine zai kawo mafita.
To wannan haka ya ce wai a tambaya ta ita ce ina sha'awar na yi kiwon kifi bisa tsari. Shin wane waje ne aka ware a Kano domin koyar da wannan sana'a? Mujtafa Usman Ado Goron Maje.
Kuna da waje da kuka
Na'am, Practicing Fish Farmers Association shine wannan gurin da aka ware, wanda misali a yanzu ofishin mu yana nan Gaida kusa da Fatima Bread. Ma'ana ofishin ƙungiya Muna koyarwa.
Kuna koyar da sana'ar kiwon kifi?
Muna koyarwa.
To idan mutum ya zo yana so zai koya kuma za ku koyar da shi kyauta ne ko sai ya biya kuɗi?
A yanzu kyauta muke koyarwa, amma a yanzu mun kusan fara daina koyarwa kyautar. Dan tabbas misali yau da ni da ɗan uwana kusan lokaci guda muka shiga harkar kiwon kifi, ma'ana Maharaji kenan, akalla yau muna shekara ta 12. Wannan sanin kowa ne. Kusan dukkanin wani wanda ya zo zai shiga kiwon kifi muna bashi tun daga mataki na farko har na ƙarshe. Za mu in yau muka sama kifi, ka zo ka sai kifi a gurinmu, za mu riƙa bibiyar ka mu koya ma yanda ake kaza, yanda za ka yi kaza, yanda za ka yi kaza, har ka goge. In ka zo na biyu, to wala Allah zo mu gona kaza ka ga yayi karanci, komai za mu baka shi. To abin da ya sanya na ce ma za mu janye, kusan malam Bahaushe sai muka fahimci duk abin da aka riƙa ba ake bashi shi kyauta a sadaka bai fiye ɗaukan sa misali da muhimmanci ba. Kwara ko da dan wani abu ne bashi da yawa, idan ya san misali an sa wannan akan kuɗi ne misali na sai ka biya kaza, to zai fi ɗaukan abin nan da muhimmanci.
Na'am, to Nura, mu ɗau sako na kusan ƙarshe da lokacin ya matsa.
To wannan ya ce yawanci ana ba da tallafin harkar kiwon kifi ta hanyar appeals, amma sai dai wanda ake bawa su ne suka cancanci a bawa ɗin ba, kuma ma an bawa wasu sayarwa suke yi a kasuwa. So shi na ganin cewar wannan ba shine babban nakasin da ake samu, saboda wasu wanda suke son harka ba su da hanyar da za su samu irin wannan kaya. Daga Ummi B Salihi.
To haka ne.
Wannan amsa. Eh, harka appeals harka ce wacce take gaskiya ana ba da tallafin kiwon kifi, amma ba wanda ya cancanta ake ba, ba ma banda ma cancanta, normal wanda suke tsara abin gaba ɗaya ba su da ilimin harkar kiwon kifi, wanda suke tsara appeals Saboda program ɗin da suka tsara shi program ne na
Ai shi da ba iya noman kifi kawai ake yi a cikin
Eh, ba iya noman kifi bane. To ai kamata yi idan aka ce an zo ɓangaren kaza, to sai a nemo masana a wannan ɓangaren su ba da shawarwari yadda zai abin nan domin ya ɗore.
Samu ahalin ɓangaren.
Amma 75% na wanda aka bawa appeal sayarwa suke, 30% ɗin suka iya jurewa, su kuma lalacewa yake. Saboda saboda babu horo, bayan babu horo kuma ba a bin matakan da ya dace, saboda kawai kowa shi an ce mai harkar kuɗi ce zai samu kuɗi, kawai zai shiga yi wannan abin.
Saboda babu horo, ba su samu ƙwarewa.
So don haka harkar appeals, idan ni abin da ya sani wannan magana shine mahukunta da wanda suke, tunda kuɗi ne wani World Bank, idan mahukuntan sun ji shine su tsaya su tsaftace harkar su gyara ta. Amma wasu kawai ake azurtawa na gefe wanda suke tsara abin su ake azurtawa.
Wanda kuma ba kan layi suka cancanta ba.
wanda ba a kan layi Ka gane?
To, Kafin mai sallama a gurguje, Hudu Salisu, kana da wata lambar waya da za ku iya faɗa masu sauraro idan suna neman ƙarin bayani wataƙila su neme ku?
Su wannan shine.
Na'am, akwai 08099562969, sai 08094 000 86 5.
A hankali ake faɗan lamba.
To,
Faɗi ta farkon a hankali kamar mai ta.
080 99 56 29 69.
Sai 0h0 94 00 0h65.
To Allah ya ƙara taimako ya kawo mana mafita cikin dukkan matsalolin da suke damu mu.
Allahumma.
Masu sauraro, nan za mu yi sallama da ku. Kun ji tattaunawa da yadda ta kasance da bakin mu Hudu Salisu Khalid, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu kiwon kifi ta ƙasa, wato Practicing Fish Farmers Association of Nigeria reshen jihar Kano, da Mahrazu Usman, sakataren kuɗi na ita wannan ƙungiya duka a jihar Kano. Allah mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyin da suka kula da na'ura. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da hantsi.
Freedom Radio.